خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن.
A gurguje abin da na faɗa da yake lokaci ya tafi kuma muna son mu takaita game da huɗuba ya zama ba wuce ƙarfe 2. Abinda ya sa yau za mu wuce saboda da mafi yawa ba su sani ba, muna son mu rage lokaci saboda da yawa mutane suna complain game da lokacin huɗuba mu ta yau ta yi magana akan rashin halacci na koyon waɗanda ba musulmi ba. Mun ji akwai hadisai da dama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga koyon waɗanda ba musulmi ba. Ciki akwai hadisin da Annabi ke cewa duk wanda ya koyi wasu inda ba musulmi ba bai cikin su. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai lokaci zai zo ku yi koyin waɗanda suke gabanin ku, su ne Yahudu da Nasara a taƙaice. Don haka a wannan jama'a ina kiran 'yan uwanmu musulmi su yi ƙoƙari lallai ku kira yaranku wannan bikin na Valentine na kafirci wanda ba na musulunci ba ne, kada yaranku su yi koyi da wannan baƙar ɗabi'a. Haramun ne, bai halatta ba. Balma mahi yawa malamai sun yi magana akan cewa wannan buki buki ne na zina. Da yawa waɗanda ba su taɓa faɗawa cikin zina ba, saboda sunan Valentine ana nuna musu ƙauyawa ne su faɗa ciki da sunan wai a Idul Hub, wai idi na soyayya. Ba haka ba ma idi ne na abin nan Kiristanci ba ko abin nan, idi ne ma kai na maguzanci. Kwaji tarihi, duk mai so ya je ya duba tarihin a wannan Valentine wanda ake yi 14 ga watan abin nan February. Don haka ina kira ga iyaye su yi ƙoƙari su ja hankalin 'ya'yansu, kada su bari su je ko ina a wannan ranar. Da yawa ake lalata mata a wannan ranar. Da yawa wadda bata taɓa engaging a cikin al'amura na fasadi ba a ɓata ta a cikin wannan. Wannan yana cikin zunuban da malamai suka faɗa kala biyu. Aka ce akwai zunubai kala biyu, da wa'inda aka sani da wa'inda ba a sani ba. Wa'inda aka sani su ne wanda suka fito fili. To Valentine yana ɗaya daga cikin laifuffuka, zunubai waɗanda fili da fili kowa ya san laifi ne. Akwai waɗanda suke ɓoye wanda insha Allah lokaci zai zo wanda za mu yi magana a kansu. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah, kada mu yi koyi wannan baƙar ɗabi'a da duk sauran abubuwan da aka yi aure, ya za ka yi kasuwanci, duka an ambace shi a cikin Alƙur'ani ko cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu buƙatar wani a wajen kowa ko a wajen wasu. Mu addinin mu cikakke ne. An Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa babu wani abu face mun ambace shi cikin Alƙur'ani. Cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi akwai bayanin shi. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah, kada mu bari yaranmu wannan ranar 14 ga watan Fabrairu ko sunan ziyara kada ka bari su zo. Da yawa ake lalata, ake ɓata budurcin mata a wannan ranar. Duk masu zuwa za su gaya maka wannan. Don haka a ji tsoron Allah a daina. Abu na biyu shine gobe za a yi zaɓe na local government na Abuja. Ina jawo hankalinmu mu yi ƙoƙari mu yi participating, mu abin nan, mu halarta, kuma duk wanda ke da kati ya ƙoƙari ya abin nan. Alhamdulillah, an ce duka candidate biyu na APC da na PDP dukansu musulmi ne. To amma duk da haka kana da sauran aiki, ka bincika wa ya fi mutunci, wa ya fi zama mutumin ƙwarai. Saboda gobe alkiyama idan Allah tambaye ka, shin ya kabbar wannan abu ga wawaye, me za ka ba Allah ansa? Iyakacin ƙoƙarinka ka tambayi wanda ya fi zama mutumin kirki ka zaɓe shi. Don haka magana cewa PDP ko ɗan APC ba ita Allah zai tambaye ka ba. Da mun sha faɗa a wannan mimbari, da APC da PDP duk ɗaya ne. In har yanzu kai baka gane duk ɗaya ba ne, to baka da hankali. Duk wanda bai gane cewa da PDP da APC duk ɗaya ba ne, to bai san abin da yake ba. Ɗan APC ɗan PDP ne, ɗan PDP ɗan APC ne. Sauran mutane ne ake maidawa wawaye. Kuma in kuna son ku bari yanzu 2023 ta zo, duk wanda ya fusata da PDP zai koma APC, wanda ya fusata da APC zai koma PDP. Kuma 'yan APC ne su ne suka koma PDP, 'yan PDP su ne suka koma abin. Don haka babu ruwanka da waɗanda suke ma'amala da PDP, su ne 'yan siyasa. Amma a matsayinka kai ɗan ƙasa, ka je ka zaɓi candidate ko daga wani party ya fito, Ko daga fatin wa, ko wani fati, ko ba PDP ba ne, kai ko da ka san bai ci, ka je ka zaɓe shi. Allah ƙalla ka yi maga abin nan, kana da ansar da zaka ba Ubangiji. Haka ina kira duk wanda yake da kati ya tabbatar da ya je ya zaɓa, ya abin nan, ya zaɓi wanda fi kirki. Magana cewa wanda ke ba da kuɗi, wasu malamai sun yi fatawa in mutum ya baka kuɗi ka zaɓe abin nan. Ni kuma ina ganin yana da wahala wani ya baka kuɗi, saboda karin maganar da Bahaushe ke cewa kwanci ladan kuturu ya mashi aski. Da wahala ka anshi kuɗin mutum kuma ya zama baka yi mashi ba. Mun gane ko jama'a ko? Ehen. Amma in kana ai wannan, akwai malaman da suka ba da fatawa ka anshi kuɗi ka zaɓi mutumin kirki, amma fa yana da wahala. Ko baya da wahala? Yana da wahala. Don haka dai kai dai ka je ka zaɓi mutumin kirki a gobe lokacin da za a yi zaɓe, ka ɗauke hakkinka. Fatar Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a yi zaɓuɓɓukan cikin kwanciyar hankali, Allah ya nuna muna a zaɓe na ƙasa baki ɗaya wanda za a zaɓi shugabanni. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓo mana shugabannin da suka fi zama mutanen kirki, ba waɗanda su shugabanninmu suke so ba. Don haka idan zaɓe ya zo, tun yanzu ya kamata mu kama addu'a. Ya kamata mu kama addu'a. Kun ga dai kowa a duk ƙasar nan kowa ya san wahalar da ake sha. Kuma duk shugabanci ya samu a cikin wannan, ko ba haka ba? Rashin samun shugabanni waɗanda suka dace da su yi jagorancin mu shi ya kawo mu ga wannan yanayi da muke ciki. Ko kai jikinka zai faɗa maka cewa lalle jiki magayi, ana shan wahala. To don haka ka ci gaba da addu'a, Allah ya kai mu 2023, ya kuma sa a saka mana shugabanni na ƙwarai waɗanda mutum zai zaɓa domin su kai mu ga sa'ida. Fatan Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, ya kuma taimaki shugabannin mu, ya aza su da abin da ya fi zama daidai. Allah ka ba mu lafiya a wannan tashin hankali da ake ciki a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, kai mana maganin shi, ya Ubangiji. Allah kai mana maganin talauci daban-daban, ya Rabbal alamina. Allah kai mana maganin talauci, kawo zaman lafiya a birarenmu da ƙauyukanmu baki ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا، كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.